To fa har yanzu 'yan Najeriya muna ruwa, ko in ce an raina mana hankali akan tsadar man fetur ɗin nan. Mun ko awa ɗaya ba a ba NNPC sun ce fa ba su suke ƙara kuɗin man fetur ba. Saboda shi ma ya fito ya ce fa tsadar man fetur ba da kamfanin shi take ba. Ya ƙara cewa fa shi har yanzu NNPC ba ma su yi signing contract ɗin shi ba. A taƙaice dai magana Dangote na cewa fa man fetur zai wadata nan da awa 48 fa akwai katin katin ɗin question mark a kanta. Su dai NNPC cewa suke fa farashin man fetur fa ba su za su faɗa ba, kasuwa ce za ta faɗa kamar yadda kuke gani. Kun gani, PMS prices are determined by free market forces. Ta ƙara cewa fa forex, wato foreign exchange, na ɗaya daga cikin dalilin da yake sa kuɗin farashin man fetur ya sama ko ya ƙasa. Shi ko Dangote kusan kishiyar haka ya faɗa, domin cewa ya fa farashin man fetur, ko in ce man fetur ga baki ɗaya, a dokance yake, wanda 'yan kasuwa ko masu hannun jari ba su sun faɗi farashin man fetur ba, domin hakan yana ƙarƙashin wasu jigajigai a gwamnati ne. A ɗaya ɓangaren ko wasu mutane sun ce fa 'yan Najeriya su kansu matsalar kansu ne, domin na farko yanzu kuɗin sufuri a Najeriya ya linka kuɗin shi da 50%, kuma man fetur kusan bai fi ƙarin naira 200 ko 300 ba ne ya tashi akan kuɗin shi na da, amma kusan kuɗin sufuri da kusan abubuwa sun linka sau biyu. Wasu ma cewa suka akwai mutanen da sun fi sati 3 da siyo nasu man fetur ko kayayyakin su fa, amma yanzu ganin tashin man fetur sun ƙara nasu kuɗi. To idan ka san kana da wannan halin, zan ce Allah subhanahu wataala ya shirya ka, ko in ce Allah ya shirya mu baki ɗaya.